One of the challenges confronting the Jigawa State government is the alarming rate of extreme poverty among majority of the populace. Reports by the National Bureau of Statistics ranked the state as the fifth poorest in the Federation with a poverty index of 74.1%. The government of Alhaji Muhammad Badaru Abubakar is quite aware of these challenges and is leaving no stone unturned in tackling the ugly menace of poverty that has been ravaging the state for a long time. To forestall a total collapse of socio-economic order in the state, government quickly rolled out a series of empowerment interventions aimed at reducing the effects of poverty in the state and creating economic opportunities for the youthful population. To ensure that the interventions are tailored towards the needs of the people, the government constituted a committee on empowerment with a clear mandate to embark on community consultations on their needs and priority trades and come up with various economic empowerment programs that are demand-driven and efficient. Agriculture, being a major pillar of the Jigawa economy, has been at the core of this government's empowerment program. In collaboration with the Ministry of Agriculture, over 65,909 farmers have been empowered under the cluster farming program, while thousands of other youths have been empowered in seed development programs and agricultural value chain across the state. The development of agricultural value chain is being pursued to create downstream jobs in the sector, increase the productivity of farmers, and ease post-harvest stress. As against the traditional ways of planting, harvesting, pest control, and threshing, 1,140 youths were empowered with handheld harvesters, 450 youths were empowered with threshers, 444 youths were empowered with mini rice mills, four more were given 25-ton rice mills. 1,722 youths were given manual and motorized sprayers, and 400 planters to serve as service providers to farmers. 328 women were trained in parboiling and drying of rice.
Mun samu wannan tallafi na inji na niƙan shinkafa. Daga ranar da muka fara aiki da shi, yau sati 3 da fara aiki da shi, muna nika a kullum, muna nika kamar buhu 15 a wannan wurin, saboda ba ma daga cikin garin Auyo ba, daga ƙauyuka ma an san wannan labarin inji, ana kawo mana aiki, saboda yadda yake aikin babu zancen hutu, babu digi a cikin shinkafa. Da zaran mun niƙa ma daga nan, kawai wankewa za a yi, a zuba a tukunya a yi girki. Muna aiki a nan wurin mu bakwai a kullum, kuma kowa dai abin da ya samu daga 300 zuwa 500, abin da ya samu kowa yana samu.
An bani riga da kuma saurarakin kayanta, an bani maganin feshi. To alhamdulillah, na ci moriya ga wannan abubuwa da aka bani. Kasancewar wannan maganin feshi da aka ban, na more shi fiye da duk wani abu da mutum yake tunani. Kusan zan iya cewa yanzu wannan feshin ma shine sana'ata, kuma da kuɗin wannan feshin na biya kuɗin makarantar yaro ma da yake rini.
Alhamdulillah, sanda aka injinan nan, mutane ba taɓa zaton haka injin yake ba. Suke cewa za a yi a ce inji zai yanka, ta ya zai tare ta? A da muka je muka fara yi, ai kowa ya zo ga yadda muke yanka da injin nan. Muna laya ta, muna yi, injin yana laya ta inda ka san taburma ko irin dogon kafet ɗin nan, haka a ganta. Kowa zai ga cewa, "To ai ni ma ko inji za a mun yankan nan." Kowa zai ce inji za a masa yanka. A inji ka ya samu alfanu, don ni tunda nake a rayuwata ko keke ban taɓa mallaka ba, wani kai da Allah. Amma a dalilin wannan inji har na samu na sai mashin wanda samari suke yayinsa, shine irin roba roban nan jancan kai na siye shi.
Ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya samo mana da injinan da za su sauwaƙa mana wai aikace-aikacenmu na gona. Alhamdulillah, wannan na'ura da aka bani ta shuka ce double row, mai tafiya da kunya biyu maimakon single row. Ita wannan za ta tafi ne da kunya.
In addition, the distribution of 50 tractors, 100 walking tractors, 100 agro tricycle open body, and 10 combined harvesters are in the pipeline. 400 civil servants were empowered with tricycles on a flexible repayment basis, While members of the NURTW and NATO have also received 30 and 27 buses respectively, and 50 more tricycles were also given to them. 287 graduates of health institutes were empowered with potent vendor medicine stores across the political wards. The youth were trained, shops were rented and shelved for the beneficiaries. Seed capital drugs were supplied by Jigawa Medicare Supply Organization as revolving loan.
Alhamdulillahi, gwamnati ta ba mu tallafi na Lafiya Jari, an ba mu magunguna, kaya kenan. Baya da nan kuma ya zo shi aka ba mu kuɗin da za mu kama shago. Bayan kuɗin kama shago da aka ba mu, aka ba mu kuɗin da za mu zo mu buga kanta haka kamar yadda kuke gani a nan, aka buga kanta da komai.
Women have greatly benefited from the various schemes across the state. For example, 7,667 widows were empowered with three live goats each in the state goat breeding microcredit scheme, a scheme which the positive outcome far outweighed any initial criticisms. Undoubtedly, this intervention has created an economy for these women who hitherto were not engaged in any meaningful business venture and had no means of sustaining their livelihoods.
Inganci tunda an bani dabbobi, na ƙaru da su, na ji daɗi, wani ma kuma zai ji daɗi ta gare ni. An bani guda uku, yanzu dai akalla ba a kasara ba sun kai 10. Mun yi godiya, mun yi godiya mai inganci, muna ƙara godiya.
Assalamu alaikum, suna na Ladidi Alhaji Bala. An bani awaki uku, biyu mata, ɗaya namiji. Lokacin da aka bani zuwa yanzu sun kai 11. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya taimake shi da yi wa wasu abin da suka yi mana muka ji daɗi.
540 food vendors were empowered with 1,080 environmental friendly stoves and seed capital of 20,000 naira each to improve their businesses and also help reduce desertification and air pollution. Thousands of youths benefited from various demand driven empowerment programs such as work bull, animal fattening, motor mechanics, tea sellers, vulcanizers, fruit sellers, motorcycle riders, communication centers, building materials, shoe sellers, provision stores, apiculture, fish farming, poultry, to mention but a few. Also, hundreds of women were supported in their businesses such as groundnut oil processing, tailoring, while some were also trained on different crafts. 108 water vendors in Babura Local Government who were rendered out of business due to the increase in water supply in the town were empowered on various trades.
Kasancewar a cikin gari da ba a samun ruwa sosai, yasa muke sana'ar garuwa. Amma kuma da aka samar da ruwa, hawan mai girma gwamna shine ya duba ya ga ai masu sai da ruwa ba su da sana'a, shine ya duba ya bamu wani ɗan contribution, kowa ya je ya kama sana'a. Shine na kama wannan sana'ar, ga nan ina sai da littattafan addini kuma da kayan wasan yara.
So far, 134,304 people have benefited from the various empowerment programs in the last 3 years. These were followed by encouraging repayment rates and trade retention of 87.4%, which is a manifestation of a positive result.